بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata. Shirin da muke gaito muku manyan-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau a cikin shirin muna tare da babban malam wato Dr. Amin Sagagi daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
To, yan uwa da kuma kai Hadrata Sheikh da masu kallon mu gabaki ɗaya. Ni ma ne muna barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, wannan shirin zamu fara shi ne daga 1966. Wannan shine shekarun da aka haifi babban baƙonmu na wannan shirin. Dakta, a cikin shirin Rayuwata muna bin rayuwar baƙonmu daki-daki, abubuwan da suka faru, abubuwan da ba za a manta da su ba, abokai da aka yi wasanni da su, da aka yi karatu da su, maluma da aka tasirantu da su, abubuwa da suka faru a rayuwar baƙonmu. Daga bisani kuma a cikin wannan tattaunawa muna ɗaukan darussa, saƙonni ga 'yan uwana matasa, musamman masu tasowa, domin su yi koyi da irin ƙalubale da aka samu da kuma hanyoyin da aka bi aka magance su. Dakta, idan aka ce 1966, me yake fara zuwa cikin ƙwaƙwalwarka?
To, da farko dai tukuna kaga a shekarar 1966 ita ce shekarar da aka yi ƙiyasi wadda aka haife ni a cikinta. Wanda yake samun shekara ya samo asali ne daga lokacin da zan cike takardar haihuwa. Wanda yake ba ni ba a yi min takardar haihuwa ba ta gwamnati. Kuma lokacin da zan yi takardar, mahaifinmu, Allah ya gafarta masa, ya rasu.
Allah musta'an.
Saboda haka sai nake tambayar iyayenmu mata cewa gashi an ce in cike takardar da haihuwa, za a yi court affidavit da ake cewa.
Shekara.
To shine sai aka ce ai ko ana ganin lokacin da aka kashe Sardauna aka haife ku.
To.
To lokacin da aka kashe Sardauna 1966.
Kintata.
Shikenan sai muka saka 1966.
Ya salam, ya salam.
To amma daga baya da na rinƙa la'akari da waɗanda ya tabbata sa'annina ne tsakanin 'yan uwana na jini da kuma maƙota. To sai na gano cewa haƙiƙanin shekarar da aka haife ni 1968 ba da 66 ba.
Na'am, na'am.
To amma kuma wannan ya riga ya bazama Shekara da shekaru abin ya daɗe.
Shiga cikin takardu. Allah.
Shi sa dai kuma na ga ba ni kaɗai ba ne. Kusan mutane da yawa wanda suka gabace mu ma haka suke faɗa, domin ina iya tunawa kamar da kai ma ka sani, a Sudan duk shugabannin ƙasar da ake tarihin rayuwarsu da lokacin da mu muna ɗalibai a can, kamar shi tsohon shugaban ƙasar Sudan Albashir da tsohon mataimakinsa marigayi Zubair.
Umar Albashir, na'am.
Ina iya tunawa sai in ga a talabijin ana cewa shekararsu ta takarda, sai a faɗi wata shekarar daban.
Daban.
Shekararsu kuma ta haƙiƙa, sai ka ji ana faɗa mutum shekara 2. Na ce, oh, okay, ashe ba ni kaɗai bane kenan mai irin waɗannan shekarun guda biyu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To na tabbatar cewa larurar rashin samun rubutaccen abu na farko shine yake kawo irin wannan. Don haka ni ina tafiya akan cewa officially a takarda an haife ni a shekarar 1966, amma kuma a yanda nake ganin ya tabbata a haƙiƙa shine 1968.
Na'am, na'am.
Kuma larura ta rashin samun tabbaci ita ta jawo aka yi wancan na farko.
Na'am, masha Na'am, masha Allah.
Na'am.
Dakta, duk wanda ya san ku ya san laƙabin Sagagi. So da yawa masu kallon sun za su dinga tambaya, Sagagin nan family name ne ko kuma sunan gari ne ko sunan anguwa ne ko kuma kawai dai wani suna ne aka haɗa aka sa maka? Me ma'anar Sagagi?
To, babu shakka Sagagi na da jan hankali sunan. Yana da jan hankali sosai, saboda dalili guda ɗaya ma wataƙila. Ita kalmar Sagagi a wasu gurare na ƙasar Hausa tana da ma'ana, kuma a Kano ɗin ma tana da ma'ana. Asalin kalmar Sagagi ita ce gurin da yake ba kowa, ba a yi gini a wajen ba. Kamar gun da yake ƙarshen gari ko bayan gari.
Na'am, na'am.
Shine kalmar Sagagi.
Ya salam.
Shi yasa duk sanda ka je wani gun da suka san wannan ma'ana suka ce Sagagi, sai kai me ma'ana, ya sunanka Sagagi? To abin da ke faruwa shine ita Sagagi unguwa ce a cikin birnin Kano.
Ya salam.
Tana kudu Da ƙofar fadar Mai Martaba Sarkin Kano.
Na'am.
Wato kudu, ma'ana in mutum ya zo hannun hagu in ya shigo daga wajen ƙofar Nasarawa kenan.
Na'am.
Gidan sarki ina damansa. To kudu akwai unguwa ana ce ta Gwangwazo, wanda wannan Gwangwazon a cikinta ne gidan mai babban ɗaki, ma'ana gidan sarauta na mahaifiyar sarki na Kano.
Sarki.
To a nan Gwangwazo take.
Na'am.
To da bayan unguwanni da suke bayan Gwangwazo ɗin nan su ne Sagagi.
Na'am. Eh.
To abin da na fahimta, ka san ita jihar, ita Kano daga arewa ta taso.
Okay, masha Allah. Na'am.
Asalin wanda suka fara zaunawa a Kano daga arewacin birnin Kano suke, wato ma'ana inda ginin Dala yake, dutsen Dala.
Na'am. Ya salam. Eh, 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 na'am. Daga nan abin ya taso haka.
To daga nan aka taho aka rinƙa yowa nan. Na haka lokacin da Fulani suka lokacin masarautar Kano ma asalinta ta su Muhammadu Rumfa, sai ta tafi can wajen gari.
Okay, na'am, na'am. Eh.
Shine inda gidan sarkin Kano yake yanzu.
To. Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka daga can daga arewa birnin ya taho yayo kudu. To ni abin da nake hasashe shine a lokacin nan Sagagi ɗin ba a zo gun ba.
Yana empty ba kowa.
Yawwa, shi sa aka sa gurin Sagagi.
Na'am.
Daga baya kuma ya zo zama unguwar 'ya'yan sarki tun daga su Indabawa ɗin, su Gwangwazo har Sagagin duka a nan 'ya'yan sarauta suke gina gidansu, amma mu kuma ba 'ya'yan sarauta ba ne.
Ya salam. Eh. Sai.
Amma kuma Sagagi tsohuwar unguwa ce. Wato daɗaɗɗiyar unguwa ce ƙwarai da gaske tun zamanin daular Shehu Usman ɗan Fodiyo unguwar take.
Na'am.
Daga akwai lokacin da Sarkin Zazzau Alu, Allah ya ji kansa, wanda ake masa kirari da Sakaina mai iya yankayi.
Na'am. Na'am. Ya salam.
Sarkin Zazzau Alu kenan, wato yana da fasaha.
Eh.
Kalmar Sakaina mai iya yankayi tana ishara zuwa ga wajen iya tafi da jama'a, wato shi gogaggen ɗan siyasa ne.
Ya salam. Masha Allah, masha Allah.
Dama sarauta ma siyasa ce.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yana da fasaha, don haka yana da diwani ma na waƙoƙi.
Masha Allah, masha Allah.
To akwai waƙar da ya zo Kano a jirgin ƙasa bayan zuwan Turawa kenan.
Eh.
Kuma shi sun yi kusan zamani tare da sarkin Kano Alu na Kano.
Na'am.
Kaga yanzu ana magana shekara 100 da wani abu kenan. 100 da ko 40 ko da 30 ko da 20.
Tabbas. Na'am.
To sai yi wa Kano waƙa. A ciki har yanzu kuma waƙa tana nan a diwanin sarkin Kano Alu, ai Sarkin Zazzau Alu.
Masha Allah. Na'am.
Alu ɗan Sidi ake sha da shi. Alu ɗan Sidi Sakaina mai iya yankayi.
Okay. Na'am.
To a cikin waƙar ne yi wa Kano waƙa, a cikin waƙa yake cewa ashe dai nasarar mutan gaskiya ba sa cika taro ba sai a Kano. Wai a ce ashe nasara, kalmar nasarar mutan gaskiya tana nufin ashe nasara suna da gaskiya da duk sanda za su yi taron sarauta ya ce ai a Kano saboda babban gari ne.
Ya salam. Ya Allah, ya Allah. Na'am.
To ya faɗi abin da ya gani a Kano da kasuwannin Kano, kuma duk in lissafa unguwannin Kano.
Eh.
To shine muhimmi a ciki. A cikin unguwa har da Sagagi ma a cikin Kano.
Na'am. Ya salam. Eh, gaskiya. Ya tabbata tsohon anguwa ce.
Na'am.
Masha Allah. To dakta, Sagagi, har yanzu kana Sagagi ko kuma ka bar Sagagi?
To, ni daidai a Sagagi aka haife ni, kuma mahaifina ma ya kamata da ka sani cewa me ya kawo ma aka haife ni a Sagagi. Ni mahaifina, Allah ya ji kansa ya ji kan dukkanin mahaifanmu.
Ayye. Amin, amin.
Shi Bafulatani ne.
Na'am.
Kuma asali Fulani ne da ake ce da su Fallata Borno. Wato Fulanin da suka zo daga gabashin Najeriya.
Na'am, na'am.
Kuma abin da ya kawo su shine su taya Shehu Usman ɗan Fodiyo jihadi, kakannin kakanninmu.
Jari, na'am. Na'am.
To sai suka zauna a Wudil, yankin Wudil.
Na'am.
Da zuriyar asalin kakanninmu tana wannan yankin da tun daga irin su Wudil, su Garko, su Gaya, su Albasu, har ka je wajen su wato Haɗeja. Duka a nan usuranmu ce, kakannin kakanninmu da danginsu da rassan da rassan da suka rassantu.
Ya salam, ya salam. Eh, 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 na'am. Na'am.
To, su kuma gabaki ɗayansu ba su da wata harka illa harkoki ƙwaya biyu kacal, babu na uku. Harkokin nan guda biyu shine sha'anin ilimi. Ilimin da na Alƙur'ani, tsangaya ta koyar da Alƙur'ani da kuma ilimin littafi. To sai kuma abin da ya shafi sarauta, wato ma'ana zaunawa tare da sarakai. Saboda me tun asali dama zuwa suka yi suka taya jihadi.
Ya salam.
To amma to banda wannan kuma to sai kiwo. Abinda duk wani mutum dama ɗayan biyu ne, ko kiwo da noma da sauransu.
Gaskiya ne.
To saboda haka shi mahaifina da shi da duk ƴan uwansa, suna da ƴan uwa da yawa, domin lokacin da muke ƙanana na san yayyensa da ƙannensa maza da mata suna da yawan gaske a cikin garin, amma yanzu da yawa da Allah ya musu rasuwa.
Na'am. Allah sarki.
Da akwai yayyensa da fitattu da na fi sani, akwai mai girma, Allah ya ji kansa, limamin masallacin Jalli, Malam Yusuf.
Na'am.
Da akwai Malam Isa Mai Dala'ilu a Durumin Iya, shi liman masallacin Jalli a Yakasai yake.
Na'am.
Sannan kuma Malam Isa Mai Dala'ilu shi kuma yana Durumin Iya.
Na'am.
Da akwai irin su Malam Uzairu a Kwalli.
Na'am.
Da su Idi Baffa Idi Wudil, shi ko ƙane ne a gun mahaifin namu.
Na'am.
Shi ma a Kwalli. Da su Malam Gwadabe, Ahmad sunansa, Baffa Gwadabe muke cewa da shi, shi kuma a Indabawa. To dukkaninsu dai suna nan Kano. Kuma duk abin da suke a Kano dukkansu na gaya maka a harkar ilimi suke, na littafi ko na Ƙur'ani.
Na'am.
To yanzu haka shi mahaifin namu ya zauna a Yakasai a gurin ɗan uwansa Malam Yusuf liman masallacin Jalli.
Na'am.
Da ya zama magidanci sai ya zauna a Magashi, kuma ya zauna a Kabara. Nan duk aka haifi yayyenmu ma.
Na'am.
To daga baya kuma ya dawo Sagagi gina gida, mu kuma a nan aka haife mu. To ni a nan aka haife ni Sagagi, kuma a nan na girma, na yi karatu har na zo na yi secondary school.
Na'am.
To daga baya bayan na je makaranta na dawo kuma da na zama magidanci ni kuma sai zama tun daga sannan na fara zauna a unguwar Gwammaja.
Na'am.
Daga baya na dawo nan gidan zu inda nake da masallaci da nake jagoranta a nan titin gidan zu.
Na'am.
To har yanzu dai a nan nake da zama da iyalai.
Masha Allah. To dakta, mu dawo har yanzu Sagagin.
Na'am.
Saboda yawanci karatu da ake farawa na farko, yawanci a inda aka haifi mutum yawanci ne ke fara makarantar allo, ne ke fara ƙiyar primary, daga nan ƙila a je mataki na gaba.
Na'am.
Dakta, karatun allo ko kuma karatun primary school, wanne aka fara?
To ni dai gaskiya wanda ya fara biya min karatu a rayuwata ita ce mahaifiyata.
Ya salam.
Mahaifiyata tun kan a sani a kowace makaranta ita ta fara koya min huruful hija'iyya, alifin ba'un har zuwa ƙarshe.
Ya salam.
Kuma wani abu da nake tunawa yake faranta min rai shine allon da ita ma aka biya mata shi sanda tana makaranta. To da wannan allon ne ma ta biya min.
Allahu akbar.
Irin ɗan ƙaramin allo na aji baƙi ɗin nan wanda ake ba wa ɗalibai.
Masha Allah, Ya salam. Na'am, na'am, na'am.
To da shi ta biya min.
Ya salam.
Sannan kuma sai kuma aka saka ni a makarantar allo. Amma ƙissar sa da a makarantar allo gaskiya wato ni na yi ƙanƙanta. Mu al'adar gidanmu, 'ya'yan gidanmu, yayyenmu da suka gabace mu, ba a sa su a makarantar allo ta cikin gari, ana kai su tsangaya saboda shi mahaifinmu yana da ɗan uwa shaƙiƙi.
Na'am.
Shaƙiƙi, babban yayansa shaƙiƙi, sunansa Malam Zakariya. To shi Malam Zakariya ɗin shi kuma a Albasu yake da tsangaya wanda ake kawo masa yara daga ko'ina.
Na'am.
Yana Daga wajen Kano, daga wajen Najeriya ma.
Daga wajen Kano. Masha Allah.
Yana biya musu Alƙur'ani. To duka yayi yana da baffa da yaya Tijjani, Ahmad Tijjani, Allah ya ji kansa ya rasu. Da yaya Gali, shi ma Allah ya ji kansa ya rasu. Da yaya Habibu, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan da ransa.
Masha Allah.
To suka duk a nan suka haddace Alƙur'ani a gurin shi baffan namu.
Ya salam.
Saboda haka mu ma ana jira ne mu ɗan ƙara wayo a kai mu wannan tsangayar. To saboda haka kafin a kai mu tsangayar, ni zan iya cewa ni ne na sa kaina a makarantar allo.
To.
Yes. Saboda akwai makarantar shi ɗalibin mahaifin namu, sunansa Malam Ɗan Bello. Tana nan a cikin unguwar Isa ne, duk unguwa ɗaya ne, amma ka san da unguwannin cikin birnin Kano suke.
Na'am.
Sai ka ga kawai kwata ce ma ta raba unguwa, nan tsallaken unguwa kaza, nan tsallaken unguwa kaza.
Ta raba unguwa Na'am.
To shine nake bin 'yan maƙotanmu da suke zuwa makaranta, nake bin su makaranta allo.
Masha Allah. Salam.
Har ni ma dai shi kuma da ya ga ɗan malamin sa ne.
Eh, sai riƙe.
Ka san a ƙa'ida ai yaro baya zuwa ya biyo yara su makaranta. Duk wanda za a sa a makaranta ai babansa ne Zai riƙo hannunsa ya kawo.
zai kawo shi. Kwarai da gaske, har tabbas.
To shi kuma kawai malam sai ya bani. To kuma na shiga makarantar da wani abu. Dan da na je ni ban san tsarin makarantar ba. Ni dai na ga cewa waɗansu suna riƙe Alƙur'ani, waɗansu kuma suna riƙe allo. To ashe waɗanda suke riƙe Alƙur'ani wanda suka kai wani mataki ne.
Sun wuce allo ne.
To ni da na je sai na sa rikici, na ce ai ni ma dole Ƙur'ani za a bani.
Wayyo.
Aka ce to ai kai baka zo lokacin da za ka iya ba.
Kauce wannan mataki ba za a ba.
Na ce ai ni ko in dai zan je makaranta. A ƙarshe sai aka yi min dabara. Sai aka samu exercise. Wani almajirin babanmu ne ya samu exercise. Ba na manta sunansa Malam Saleh.
Na'am.
Ya samu exercise book. Sai ya rubutu bismillah ko da Fatiha ne, sai ya bani, ni ita nake da shi nake
Da Qur'ani ka. Allah ustaz.
To daga nan na fara dai karatun allo har kuma Allah ya kaddara ni mu din daga kaina zuwa ƙasa mu ba za a kai mu wannan tsangayar ba. Kuma sai aka saka mu dai formally a makarantar allo din da islamiyya da kuma har dai zuwa sauran karatukan da muka yi.
Masha Allah. Dakta, mu je karatun primary school. A ina aka fara?
To ni na fara makarantar primary ne a makarantar islamiyya domin na tuna A lokacin da nake wannan makarantar allon kuma, na taɓa zuwa na durƙusa a gaban mahaifin namu. Akwai wata rana da muka je Gwale, akwai wani ɗalibin mahaifinmu ɗin, gidansa ina gaba da wannan makaranta. To na ga yara suna shiga aji a makarantar da ake cewa ta Ma'ahadiddin.
Na'am.
Ita makarantar Ma'ahadiddin makaranta ce ta Sheikh Malam Nasir Kabara. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Shi ne ya gina ta da tun tana cikin unguwar Kabara a Magangara cikin masallaci.
Na'am.
Wanda wannan makarantar ta Magangara a cikin masallaci ɗin, ita kuma mahaifiyata ta yi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
To kuma daga baya sai ya fito waje can waje a Gwale, dab da ofishin 'yan sanda na Gwale.
Na'am.
To a nan aka gina makarantar. To mu kuma da na gani sai nake gaya mahaifinmu cewa ina so a saka mu a wannan makarantar. Kuma ya mun alƙawari cewa Allah da za a saka.
Masha Allah.
To daga baya bayan ma baya raye ne aka saka mu a makarantar. Da haka ni na shiga makarantar na wuce shekarun firamare sannan na shiga makarantar.
Masha Allah. Ya Allah.
So duk shekarun da aka yi a baya ina makarantar Islamiyya ta dare da makarantar Alƙur'ani.
Na'am.
To kawai da aka zo aka yi ɗan gwargwada mu aka ga mun iya karatu, mun iya rubutu, kuma littattafan da ake karantawa a Islamiyya duk mun yi su mu.
Eh.
Domin ita wannan makarantar allon da muka yi, daga baya da muka daɗe a makarantar allon muka girma, ita makaranta ce wadda ban cika ganin tsarin makarantun allo irin ta ba har yanzu.
Ya salam. Eh. Na'am.
Ita makaranta ce ta allo, ba tsangaya ba ce, ɗalibai ba sa kwana, yaran gari ne suke karatu a gurin malamin.
Eh.
In an tashi kowa ya koma gidansu.
Ke a gidansu, na'am.
To amma shi malamin ya yi mana wani tsari. Duk sanda ɗalibai suka zo da safe almajirai, to duk waɗanda suka wuce izu 2 a karatun Alƙur'ani, a karatun Ƙur'aninsa, to in an tashi da safe to ba za su koma gida ba.
Na'am. Na'am.
Dukkan yara za su koma gida, amma waɗannan matasan za su zauna kuma ya biya masu littafi.
Eh. Ya salam.
Littattafan da ake biyawa da ƙawa'idi, da ahalari, da ishimawi, da arba'una hadis an-Nawawi.
Eh. Alari. Masha Allah, masha Allah.
Wato wannan al-arba'una an-Nawawi da ake cewa.
Eh, na'am.
To hadisan nan wannan littattafan su da kuma Hayatul Islam ina iya tunawa.
Na'am.
Ko littafin Hayatul Islam.
Na'am.
To wannan su ake ta sauke su, in za a sauke su sau 100 ba a canjawa, a sake dawowa daga farko.
A sake dawowa. Masha Allah, masha Allah.
To kaga mu duk mun karanta wannan littafin kafin mu shiga makarantar Islamiyya.
Allahu akbar.
Saboda haka zuwa kuma a makarantar dare kuma da muka yi, ita kuma a unguwar da ake cewa ita Lokon Makera ne a yanzu, ita ma duk a shiyar mu take, a gidan wani malami, Malam Habu, Allah ya gafarta masa, shi yana cikin manya-manyan aminai kuma ɗalibai na Malam Shehu Mai Hula.
Masha Allah. Na'am. Amin. Na'am.
Shi kuma malamin zaure ne, babban malami ne sosai. To shi kuma gidansa makarantar Islamiyya ce ta dare.
Masha Allah.
To nan kuma aka samu, ba na manta 1978, mahaifinmu shi isa wani ɗalibinsa ya kai mu makaranta aka saka mu a 1978.
Na'am. Na'am. Eh.
To a nan makarantar muka yi, ba ma 1978 gaskiya, shiga mu makarantar tun wajen 76 ne ba.
Na'am.
To aka samu a makarantar. To ita kuma wannan makarantar ta Islamiyya, to a nan hatta an-nahwul wadih da kake ji ɗin nan na Islamiyya da Arabiya na nahawu.
Eh, ƙwarai. Na'am. Eh.
To sai da muka sauke na ɗaya da na biyu da na uku. Malamin namu sunansa Malam Jani Mai Salati Indabawa.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
To dukkanin ka in shiga fa primary Islamiyya primary school.
A kan firamare.
To da haka da muka je aka gwada mu, kawai mu sai aka saka mu can ajin ƙarshe.
Allah sarki.
Duka duka ina jin ban fi shekara 2 a makarantar ba na fita.
Allah sarki. An gama firamare kenan.
Na, so da haka ni makarantar ma'ahad ita a nan na yi primary school.
Okay, masha Allah.
Na kammala ta a shekarar 1983.
Masha Allah.
Ko da 82 ne, ƙarshen daidai 82.
Okay.
Na.
Malam, su wa kake tunawa a wannan makarantar? Wanda suka maka?
A'a, da yawa.
Na'am. Wanda suna nan ƙila ana.
Da yawa. Tun daga malaman nan, wato cikin malamanmu shi yanzu Khalifa Al-Qadiriyya, Sheikh Qaribullah Malam Nasir Kabara yana cikin malamanmu.
Na'am. Na'am. Eh. Masha Allah, masha Allah.
A lokacin malamin muna makaranta shine headmaster, shine shugaban makaranta. Yanzu haka certificate ɗina na primary sa hannunsa ne.
Okay. Eh.
Shi da Larabci yake saka, yake sa yana signature.
Masha Allah, masha Allah. Kike signing? Na'am, na'am.
Gashi na rubuta Qaribullah, ya yi ta doguwa.
Ya sarki.
A sama ya rubuta Allah, sannan ya sa Nasir a sama.
Ya salam, masha Allah.
Haka da Arabiya kuma yana da hannun rubutu mai kyau, ya iya rubutu.
Eh. Masha Allah, masha Allah.
To in yana rubutu tun muna ɗalibai muna sha'awa kamar rubutun Larabawa.
Masha Allah, masha Allah.
To shine shugabanmu. To wasu daga cikin malaman da yawa sun rasu. Akwai wani malami Allah ya ji kansa, duk wanda ya yi ba a wannan shekarun ba zai manta da shi ba, Malam Kabiru Madabu.
Na'am.
Ya daɗe da rasuwa. Shi fasihi ne mai waƙa.
Ya salam.
Yana da waƙe ƙwarai.
Waƙar Larabci.
A na Hausa.
Okay, na'am.
Har yanzu ba ma manta daga cikin wasu waƙa. Akwai wata waƙa da ya yi mana muna yara. Yake ƙoƙari don a sannan kaga shekarun 1981 da biyu da uku shekarun siyasa ne mu a nan Najeriya.
Ƙwarai.
A wani lokacin da aka yi siyasar NPN da PRP, lokacin Shehu Shagari ne shugaban ƙasa, Abubakar Rimi yana gwamna a Kano.
PRP, na'am. Eh.
To a sannan akwai hargitsin siyasa da 'yan daba ne da 'yan Banga siyasa, ana karafiya, ana yaƙi sosai.
Subhanallah. Subhanallah.
To a sannan sai yi wata waƙa wacce duk yara sun haddace ta a lokacin, takinta shine "Yau kakka yarda a bakka a baya." Yace yana jan hankalin yara, kar ku je ku shiga cikin 'yan daba, a bakku a baya.
Eh, na'am.
Yake cewa yau ga waɗansu kare suka kama, shine ajinsu na koma baya. Da za ka zagi kare a gabansu, sai ka ji ɗim sun dake ka a baya.
Subhanallah.
Ya ce amma su ɓaga kuna sha'aninku, kafin ku girma a bakku a baya.
Subhanallah. Ya salam, ya salam. Masha Allah.
To daga Malam Kabiru Madaba, Allah ya gafarta masa, ya daɗe da rasuwa.
Eh, amin amin.
Dan na jin tun wajen 1900 da wataƙila tamanin da ko da huɗu ko da biyar nake tsammani ya rasu.
Allah sarki. Eh, wai ya daɗe. Wai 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 wai.
Ina ta yawan cikiyarsa wallahi, an ce shi ɗan unguwar Madaba ne, amma ya tashi tun ya koma can wajen Rijiyar Zaki.
Kusan shekara 40 kenan. Eh.
Ina jin labarin iyalinsa, ina ta neman in ga wasu daga cikin 'ya'yansa.
Na'am. Allah sarki, Allah sarki.
To sannan da akwai waɗanda kuma suna nan a raye, akwai Malam Hassan a Gadon Ƙaya, ɗan uwan wani yayansa, wani malam mai mandiri.
Mm.
To don haka shi Malam Hassan Gadon Ƙaya shi kuma harshen Turanci ya koya mana.
Mm.
Da akwai su malamai da yawa, da akwai wasu kuma da yawansu, mafiya yawa duka sun rasu, Allah ya gafarta musu.
Allah, amin ya Allah.
Akwai su Malam Tahir Alfaidamma, da akwai su Malam Sabo Kabara, Allah ya ji kansa, da akwai su Malam Ahmad Sagagi wanda ya koya mana Alƙur'ani a makarantar firamare ɗin, da kuma rubutun huruful hija'iyya.
Mm. Amin. Masha Allah. Eh. Masha Allah.
Ba na manta duka na faɗi Malam Ahmad Sagagi, duk wanda suka yi makarantar firamare a zamanin za su tana da ana, auna, una, aina, ina, anu.
Allah sarki. Allah sarki.
Yes, da kuma da akwai malamai Larabawa da suka zo suka biya mana, musamman ajin ƙarshe na firamare, 'yan Iraq.
Okay. ‘Yan Misira kenan ko?
Ba na manta da akwai wani ko Sheikh Abdulkarim sunansa daga Iraq, ya zo ya koya mana Larabci kuma da Larabci tun muna primary school.
Okay. Masha Allah. Na'am. Ya salam. Allahu akbar. Masha Allah.
To duka wannan na iya tuno su kuma.
Ɓangaren abokan karatu fa?
Abokan karatu suna da yawa, kuma alhamdulillah mafiya yawansu suna raye, akwai wanda suka riga mu gidan gaskiya.
Masha Allah. Allah ya ji ƙansu.
Da akwai su Malam Bala na Allah, wanda yanzu shi babban kwamanda ne a hukumar nan ta kare hatsura ta ƙasa, Road safety.
Masha Allah. Road safety. Na'am.
Da akwai su Professor Rabiu Sa'ad.
Na'am.
Professor Rabiu Sa'ad da ina ganin har yayi shugaban sashen Larabci ma a nan Jami'ar Bayero ta Kano.
Masha Allah. Eh.
Da akwai su Malam Muhammadu Shehu, ina nan a unguwar Kwalli. Akwai su da su irin su suna fa da yawa ga su nan, wani lokacin ka tashi faɗa sai abin ya tafi, har da mata.
Masha Allah. Eh, Allahu akbar.
Ga su Malama Hadiza Uba, wacce ita ma'aikaciya ce a Subeb, da kuma irin su Ali Uba Kwalli, ga su Alƙali Abashi Abbas, ga su Ja'far Zandam, ga su nan dai da yawa gaskiya, maza da mata, kuma yawanci su duk muna tare da su yanzu haka ma muna da mai abin nan na WhatsApp na 'yan makaranta mai muna da shi, kuma muna tattauna.
Na'am. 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 Masha Allah, masha Allah. Ana haɗuwa? Eh, group. Masha Allah.
Zan so ma wani lokaci ku ɗan yanko min wannan gun in je in jefa a ciki.
Ya salam. Eh, gaskiya ne insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Na'am.
Wanda ba a ambaci sunansu ba, ba wai don
Eh, in aka ce za a faɗi sunan kowa, lokacin sai tunda aji ne wanda yake yana da ɗalibai a lokacin nan, muna da yawa maza da mata.
shirin ma zai ƙare. Gaskiya ne.
Muna da yawan gaske.
Masha Allah, masha Allah.
Akwai su aboki na Abdullahi Ayuba, da yawansu gaskiya, su Musa Lawan Labaran.
Mm. Mm.
Kuma wani abu da muka yi a ma'ahad da yake sawa kullum muke tuna mai nishaɗi shine sanda muna ajin ƙarshe mun yi wasan kwaikwayo.
Mm. Ya salam, ya salam.
Mun yi wasan kwaikwayo mai ban sha'awa, har yanzu ana tuna shi ana jin daɗi.
Allah sarki.
Kuma wasan kwaikwayo mai kyan gaske.
Mumtaz, masha Allah.
Muka gina shi da ke abin kasan kowa, kowane tsuntsu kusan kukan gidansu yake yi.
Ƙwarai da gaske.
Mun yi wasan kwaikwayo ne akan munasaba ta nuna muhimmancin makarantar Islamiyya.
Masha Allah, masha Allah.
Muka fifita ta akan tsangaya da makarantar boko. Muka nuna cewa wanda ya karanta Islamiyya zai iya karatun boko, zai iya karatun Alƙur'ani, zai iya karatun Larabci.
Masha Allah. Eh. Sai kuma karatun addini. Masha Allah. Ya salam.
Amma wanda ya yi tsangaya ba zai iya boko ba, ba zai iya Larabci ba.
Ƙur'ani kawai zai iya.
Wanda kuma i boko bai iya Ƙur'ani ba, bai iya Larabci ba.
Iya Larabci ba. Ya salam, ya salam.
To haka dai wasa kuma abin sha'awa gaskiya ni na rubuta wasa.
Masha Allah, masha Allah.
Ni na rubuta shi, malamanmu kuma suka zo suka ɗan ƙara gyaggyarawa, kuma ya yi sosai.
Eh. Ya salam.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dakta, ɓangaren wasanni fa da matasa kan yi ko yara kan yi a makarantu, akwai abin da aka ɗan fafata? Ƙwallon ƙafa.
To gaskiya ni ban yi ƙwallon ƙafa ba ina yaro.
Hmm.
Saboda ɗabi'ar inda muke mu da gidanmu, ai ƙwallon ƙafa kamar wani saɓo ne.
Na'am.
A ce ma an ga mutum a filin bal.
Mhm. Eh, subhanallah.
Ba na manta akwai lokacin da akwai wani yayanmu a nan unguwar mu Sagagi.
Eh.
Alhaji yana nan har yanzu, muna cewa shi Alhaji Z.
Mm.
Idan yanzu baka ci Alhaji Z ba, ko ƴaƴansa ba za su san wa kake magana a kai ba.
To.
To shine shugaban ƙwallon ƙafa. A da ke mu kaga unguwar Sagagi tana kusa da Ƙofar Na'isa Primary School. To a filin Ƙofar Na'isa ake zuwa bal. Mun za mu yi bal sai dai mu yi a sace, ba zan yadda baban mai ji na je filin bal ba.
Subhanallah.
So sai na tafi gurin Alhaji Zi, sai na same su suna ta ƙwallo abin sha'awa. Sai na aika wa Alhaji Zi ɗin. Na aika wani, na ce je ka ce shi dan Allah ne ma ina so a saka ni. Sai ce wallahi ba zan saka shi ba, a je a ce na sa ɗan malam liman a filin bal.
To fa gaskiya wannan babban laifi ne.
To a ƙarshe ni sai daga baya ne gaskiya na ɗan yi, na yi ɗan ƙwallon ƙafa sosai daga baya, amma bayan na gama a secondary school na. Na ɗan yi haka na nishaɗi na abokai haka.
Eh, na'am.
Yes, eh.
Ɓangaren rafi zuwa rafi da sauransu.
Eh, to mu ai ba mu da rafi sai Kududdufai.
kusa. Gaskiya.
Ko da ke na iya tunawa a cikin filin Ƙofar Na'isa yanzu yadda ake yin bal ɗin nan, da akwai wata fadama a wajen. Eh, yara suna zuwa su yi wasanni, amma dai mu ba mu ƙware da wannan ba sosai.
To masha Allah. Dakta, an ce
Amma na yi lokacin da na gama secondary school, na yi sha'awar, ban yi ƙwallon ƙafa ba, amma na yi sha'awar kallon ƙwallon ƙafa. Shekarun 1980 da kamar biyar shida. Ƙwarai kuwa muna zuwa kallon motsa jiki na Raka Robers a lokacin. Kuma muna zuwa stadium filin bal. Kuma inda na zauna a Iso a Gwale, an yi wani ƙwallon ƙafa na 'yan unguwa, matasa ne. Wasu na cewa shi ka zo na zo, saboda kowa shi ya kawo kansa.
Ƙwarai da gaske.
To dai mun ɗan yi wannan nishaɗin gaskiya na ƙwallon ƙafa sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am.
Dakta, akwai sauran abubuwa da ya kamata mu tattauna, musamman a gwagwarmaya da aka yi a Sudan da kuma bayan dawowa gwagwarmaya da aka yi a nan gida Najeriya. Amma za mu tattauna wannan duka a majalisi na gaba. Yanzu an ce lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu bari sai a majalisi na gaba za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Masu kallon mu duka duka nan lokaci ya mana halin sa, sai Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna da babban bakon mu, wato Dr. Aminu Sagagi daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na da su na gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.